Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 11. Da ka ta amsa shi kafin ta miƙe da sauri, Yaya Je ya ce, "Tunenen Yaya Vije, ban ga kin." Kalmar ta maƙale, sakamakon ganin Queen ɗin da suka yi zubewar was a saman kafet ɗin falon. Da wani irin gudu dukkansu suka miƙe hankali tashe, suna yin kanta a kiɗime. Kafin kowa ya isa gare ta har Yaya Nuren ya isa, yayi wani irin durƙusawa a gabanta. Surarta yayi yana yin waje da ita a guje, cikin sauri-sauri da tashin hankali suka rufa masa baya suma. Da sauri Yaya Je ya ma mota key tare da yin reverse, yana jan motar da wani irin mugun gudu. Babu ɓata lokaci, Dr. Laila da dama ta san da zuwansu, ta amshe su tana yin emergency room da ita. Kafin wani lokaci tuni waɗannan family duk sun fita a hayyacinsu. Gashi an ɗebi lokaci da shigar su emergency ɗin, amma har zuwa yanzu shiru, babu kuma wanda ya ce da su komai ɗin. Wannan shirin da likitocin suka yi ne ya sake tada musu hankali fiye da tunani. Babu jimawa Dr. Laila ta fito hannunta riƙe da farar takarda. Ofis nata ta wuce, tana cewa mutum ɗaya ya bi ta. Har rige-rige ake tsakanin Abba da kuma Ummi wajen bin doctor ɗin. Sosai Abba ya tsure ta da ido, ko kyaftawa baya yi, ganin yadda doctor ɗin take ta mulmula baki, alamun maganar da take son furtawa mai girma ce. A gaskiya na yi mamakin yadda aka yi 'yar ƙanƙanuwar yarinyar da bata fi shekaru 17 zuwa 18 ba, a ce ta kamu da hawan jini. Amma da sauƙi, kar ku tada hankalinku, zan ɗora ta kan magani, insha Allah za a dace. Tunda ta fara maganar suke binta da ido, ta yama har za ta yi wani tunanin kwantar musu da hankali bayan ta ce musu Fatiman suna ɗauke da cutar hawan jini? Sosai hankalinsu ya tashi. Hannu na rawa Ummi ta ɗauki fayil ɗin tana yin waje zuwa wurin su Yaya Je. Da sauri suka nufo Ummin ganin yadda hankalinta yake a tashe. Yaya Je ne ya amshi fayil ɗin da ke riƙe a hannunta, wani irin ja da baya ya yi, tare da kaiwa jingine da jikin ginin, fayil ɗin na faɗuwa ƙasa. Saurin ɗaukar fayil ɗin Yaya Nuren ya yi, shi ma dai hakan ce ta kasance a gare sa, domin shi har ma ya fi Yaya Je shiga shock ɗin. Saurin rufa musu baya suka yi, ganin Abba da Dakta na shirin shiga room ɗin da aka kwantar da ita. Ko da shigar su kwance suka tarar da ita, hannunta ɗaure da cannula na ruwan da aka ɗaura mata. Zuba mata ido suka yi baki ɗayansu, cike da tsananin tausayinta. Ta ya ma za a ce yarinya ƙarama kamar Queen ɗin nan hawan jini ya kama ta? Suna a tsaye jigum-jigum, sai ga mama ta faɗo ɗakin ita da Farida a fujajen. Zaune ta kai raɓas gefen gadon da Queen ɗin ke kwance, hannunta ta kamo tana haɗewa da nata, kafin hawaye irin mai ɗacin nan ya zubo mata na tsananin tausayin Fatima. Ta sani har yanzu idan da wanda mutuwar Aliyu Shirin bata saki ba, to mafi ƙololuwa ita da Queen ne. Ki haƙuri, ki haƙuri Fatima, Allah baya taɓa barin wani dan wani, da yana bari, to da ya bar mana Aliyu Shirem ɗinmu ya ɗauki tawa rayuwar. Shar haka hawaye ya wanke mata fuska. Tuni jin alamar damshin ruwa a jikinta ya sanya ta buɗe kumburarrun idanunta. A hankali ta shiga buɗe su, duk kuwa da nauyin da suka mata, ga kanta da take jin tamkar zai rabe gida biyu. Da sauri Abba da shi ne kaɗai ya lura da farfaɗowar nata, ya kama hannunta ɗaya cikin kwantar da murya kaɗan, ya ce, "Sannu Fatin abbanta, faɗa min me ke maki ciwo yanzu?" Kai ta girgiza alamun babu, sai ya ci gaba da cewa, "To faɗa min menene ya saka ki damuwa har haka, har kika shiga wannan hali? Dokta ta ce za ki iya samun sauƙin ciwon." Da mamaki ta shiga kallon Abban jin abin da yake cewa, sai kuma ta yi saurin duban gefenta, jin kamar motsin wani abu. Ganin mama ce riƙe da ɗayan hannunta ya sa ta ɗan ware idonta, kafin ta shiga bin room ɗin da ɗan kallo. Karankata kaf ta gama fuskantar komai, sai yanzu ne komai ya shiga dawo mata cikin brain nata. Lumshe ido ta yi tana komawa ta kwanta. Ganin ta farka kuma dama ciwon da sauƙi ya zo mata, ya sanya Dr. Laila sallamar su. Ta ce za ta na zuwa duba ta akai-akai. Sosai suka gamsu da maganar nata, haka yasa suka tattara suka koma gida. Kowa na ƙoƙarin ganin ta dawo normal nata. New York. Cikin nutsuwa yake tahowa sanye da farar rigar sport designer ta kamfanin Nike mai ɗauke da cap da dogon wando, alamar daga street warming exercise yake. Ko ina ya ɗauki shirun safiyar ranar, ga sanyi irin mai ratsa jikin nan sosai, don haka a gurguje ya buɗe ya faɗa bathroom yana sakar ma kansa shower. Yau kusan 2 months kenan da zuwansa, amma komai na nan a yadda yake, sai ma ƙara hauhawa da abubuwan suke, ya ɗan yi duhu kaɗan ba kamar sanda ya zo ba. Yau wajajen kwanaki 5 kenan da sallamo Queen daga asibiti, amma har zuwa wannan lokacin komai bai sauya daga yadda yake ba, sai ma zancen auren da ke ta ƙara kusanto kansa. A duk lokacin da za ta ji ana maganar auren nan, Ji take kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ta fito. Haka take ji a duk lokacin da maganar auren zai faɗo mata. Takan ji duniyar ta ƙara mata zafi da baƙin cikin zamanta a ciki. Tabbas, ta san da Ubangiji shi ke jarabtar bayansa ta kowace siga. Ta san ta takaddarar mai zafi ce, zafin da mutum ba zai taɓa tunanin ji ko gani a aikace ba, sai har in ƙaddarar hakan ta gitta maka, to a nan ne za ka fi kowa fahimtar yadda raɗaɗi da kuma zafin abin yake. Wasu zafafan hawayen da suka kuma zubo mata ta share, tana kawar da kanta gefe, tare da karanta addu'o'in da za su sauƙaƙa mata zuciya. Cikin ƙudurtar Ubangijin Rahama, tuni ta ji zuciyarta ta yi sanyi, a take wurin kuma barcin da ta kwana bata yi ba ya ɗauke ta. Ɓangaren Ummi kuwa, ganin shirin yayi yawa ne ya sanya ta miƙewa tana nufar ɗakin nata, tare da faɗin, "Fatima, lafiyarki kuwa daga shiga ɗaukar?" Sai kuma ta ja baya ta tsaya turus, ganin ta kwance saman tiles ɗin ɗakin, tana barci irin wanda baka shirya ma zuwansa ɗin nan ba. A zahirance dai zaka iya kiransa da barcin wahala, ko daga yanayin yadda ta takure wuri guda. Bata tashe ta ba, illa binta da ido kawai ta yi, cikin tsananin tausaya ma rayuwarta. Fita ta yi daga ɗakin tana komawa kicin, nan ta ci gaba da aikinta cikin rashin kuzari da jin babu daɗi a can ƙasar ranta. Sosai Fatima ta yi barci iya barci na mamaki. Ko da sallar azahar da Abba ya shigo yana tambayar ta ina Fatima, ta ce masa tana can tana barci tun ɗazun. Haka ma yayyanta duk wanda zai shigo sai ya tambayi Queen. Har ɗakin suka bi ta, ganin kuma har lokacin tana barcin ne ya sanya su barin ɗakin, kowa yana kama gabansa. 3:47 PM. A hankali Queen ta shiga buɗe idanunta, da take jin nauyinsu ya ragu sosai, har ta buɗe su duka, bakinta ɗauke da addu'ar tashi a barci. Ƙafafunta ta fara saukowa ƙasa, tana miƙewa, sai kuma ta yi saurin mutsutsuke idanunta wai ko gizo suke mata. Ganin dai cewa da gaske tabbas an yi la'asar ɗin ne, ya sanya ta shigewa cikin bathroom. Alwala ta ɗauro wasu wasi fal ranta. Ita da ta kwanta tun wajajen ƙarfe 10 safe, har ma ta ya aka yi ta yi wannan uban barcin. Da haka ta yi tarin tunaninnikanta, ta shimfiɗa darduma tana tayar da sallah. Ta kai raka'ar farko, Ummi da ta kuma zagayo ta wata iriyar ajiyar zuciya ta saki, tana zama daga bakin gadon Fatima. A nutse take yin sallar. Kai yadda take sallar ma, shi kansa abin burgewa ne. Bayan ta idar ne ta juyo a ɗan sanye tana duban umminta. A hankali ummin ta janyo kan Queen tare da azawa bisa saman cinyarta. "Fatima?" Ummi ta kira sunanta a raunace. "Na'am ummi na." Ta amsa tana mayar da dukkan wata nutsuwarta wurin umminta, tare da ɗago kanta tana fuskantar Ummi. Ummi da ta kafe ta da ido ko kyaftawa ba ta yi. Jin yadda jikinta ya ɗauki zafi ne ya sa wasu ƙwallar tausayin Fatiman kama Ummi. Sai da ta sauke ajiyar zuciya, kafin cikin ƙarfin hali ta fara irin 'yan nasihun da takan yi mata a 'yan kwanakin nan. "Mama na, har yanzu na kasa yadda da kin karɓi ƙaddarar da Ubangiji ya jarabce ki da ita. Kin kasa amsar ƙaddarar ki a yanda ta zo maki Fatima. Ya kamata ki farka, ko menene za ki yi a cikin wannan duniyar? To la shakka Aliyu Shiran ba zai taɓa dawowa gare ki ba. Gidan wani za ki je. Sam zaman ku ba zai taɓa yiwuwa a haka ba. Idan har kika ce haka za ki ci gaba da ire-iren waɗannan abubuwan, to tabbas rayuwar aurenki ba za ki taɓa jin daɗinsa ba. Ba za ki taɓa ɗanɗanar tarin ni'imomin da ke cikin auren ba." Sai da ta ɗan dakata kafin ta ci gaba da faɗin, "Ni uwa ce Fatima, kuma akwai zuciya a tsakiyar ƙirjina. Ta ya kike tunanin zan iya samun nutsuwa kina a wannan yanayin? Mun zaunar da ke mun tambaye ki ko auren ne ba kya so, amma kin ce a'a. To shin wai a ina asalin matsalar take? Ki tuna da ke kaɗai ce ‘ya tilo mace a gabanmu da Allah ya ba mu. Yayyanki biyu maza ne, kuma ni ɗin dai ni ce abokiyar shawararki. Domin ban yarda ba, ban lamunci ɗibar sirrinki kina baiwa ƙawayen yanzu da ba amana suka sani ba. Idan sirrinki ya wuce ni, to kuwa sai ‘yar uwarki Faridatu. Kuma ina so wannan ya zam shine maganganun ƙarshe da zan ƙara zama yi miki akan wannan auren. Ki cire ma ranki damuwar komi, ki rungumi sabuwar rayuwar da ke daɗa kusanto kanta gare ki. Ki rungumi ƙaddararki da hannu bibbiyu a duk halin da ta zo mana. Hakan shi ke bayyana ƙwarai ka cika cikakken musulmi na ƙwarai, wanda Ubangijin sammai bakwai ya ce a yi koyi da masu haƙuri da kuma masu rungumar ƙaddara da hannu bibbiyu a duk yacce ta zo musu. Ubangijin rahama da kansa ya ce ni kuma na yi ma wannan bawan nawa alƙawarin musanya ƙaddararsa daga mummuna zuwa kyakkyawa. Ba buƙatar na ci gaba Fatima, domin zan iya cewa in dai a wannan fannin ne, sam bana da haufi a kanki. Ya kamata ki dawo cikin hayyacinki, hankalinki ya dawo jikinki. Ubangiji shi ya amshi ran Aliyu, shi kuma ya ƙara baki wani Aliyun. Godiya ya kamata ki yi wa Ubangijin talikai. Wata iriyar ajiyar zuciya Fatima ta sauke tare da ƙanƙame ummin ta ƙam. Jikinta ya shiga kirma da maƙyarƙyata. Hawayen da take riƙewa ne suka samu damar zubo mata, cikin muryar da ta ci kuka sosai ta fara magana.
Wallahi ummina, na karɓi ƙaddarata a yanda ta zo min. Zan kasance mai biyayya ga Ubangijina, kuma zan kasance mai tsananin biyayya da umarninku. Ku yi haƙuri, insha Allah za ku yi alfahari da ni a nan gaba. Na amshi ƙaddarar rashin yaya Aliyu na. Na amshi ƙaddarar auren da za ku min. Ku yafe min kuskure na na baya gare ku don Allah.
Ta ƙarasa maganar tana haɗe hannayenta guri guda, alamar roƙo. Sake rungumota ta yi zuwa jikinta. A hankali ta shiga shafa samar lallausar sumar da ke baje kan Queen. Sosai ta shiga kokawar riƙe hawayen da suke son zubo mata na tausayin 'yar nata. Abba da tun farkon fara nasihar Ummi yake tsaye kansu, sai dai su sam ba su ma san da tsayuwarsa a wurin ba. Alhamdulillah ala kulli halin, shi yasa a har kullum nake alfahari da samun mata ta gari kamar ki Aishatu, nake kuma alfahari da kasancewar ki uwa ta gari ga 'ya'yayanta. Daga Ummi har Queen, baki ɗaya juyowa suka yi suna kallon Abba da ke tsaye daga bakin ƙofa. Da faffaɗan murmushi kwance saman kyakkyawar fuskarsa Abba ya ƙaraso cikin ɗakin. A kan stool ya zauna yana fuskantar su duka. Nan shi ma ya shiga tashi nasihar cikin dattako da halin girma, sanin ya kamata, kafin suka fito zuwa cikin falon. Da sauri yaya Nuran ya nufo su yana kamo hannun Queen Tima, domin yanzu sam babu wannan 'yar tsamar tasu. Tun mutuwar Aliyu yaya Nuran ya daina mata duk wata takurawa kamar da, don yanzu Fatima a bar a tausaya mata ce. Sai da ya zaunar da ita akan ɗaya daga cikin kujerun falon, kana ya ɗauko ledar magungunan ta yana zama gabanta. Ɓata fuska ta yi ganin ledar magungunan, kanta ta juyar gefe tana shirin sakar musu kuka. Da sauri yayin Nuran ya matso gare ta yana ɗan ɓata fuskar shi ma. Tallafo ƙeyar ta yayi, da ido ya shiga mata alamar roƙon ta daure ta sha, amma sam ta ƙi fahimtar yaren. Magiya babu irin wacce bai yi mata ba, haka ta yi ƙememe abinta. Ummi da fitowarta daga kicin kenan ya sanya ta faɗin, "Ba sai ka ƙyale ta ba, sauƙi ta ji, kuma jikin waye don ubanta?" Dama haka Ummi take, akwai ta da saurin hawa, haka zalika kuma bata da wuyar sauka, domin ita mace ce da bata ɗaukar wargi. Shigowar yaya je kenan ya ji suna musu kan shan maganin. Bai ce da kowa komi ba, ya zauna dab da inda take zaune, sakamakon wayar da ya shigo yana yi. Maganin kawai ya amsa tare da zuba ruwa a kwaf. Kowanne sai da ya jere mata wajen kala biyar na magungunan, sannan ya fara tusa mata a baki. Ta so yin musu, amma da ya tsare ta da kaifafan idonsa, haka ta shiga shan maganin tana yamutsa fuska. Sai da ta shanye duka, tana gama sha ta tashi a guje ta faɗa toilet ɗin cikin falon, nan ta fara sheƙa amai. Duk maganin da ta sha sai da ta amayo shi. Murmushi kawai yaya je yayi, sam ya ma manta da wata wayar da ya shigo yana yi. "An dai ji kunya, ana shirin aurar da ke amma kina abu kamar ƙaramar yarinya." "What?" Aka faɗa da ƙarajin masifar gaske, wanda ba don Bluetooth ne a kunnensa ba, da babu abin da zai hana dukan 'yan falon jin wannan furucin. Shi kuwa ya je da ƙarfin gaske ya cire Bluetooth ɗin yana cilli da shi. New York City. Kamar yadda ya saba, yau ma yana zaune a cikin hotel ɗin, babu inda ya fita. Hutawa kawai yake, sai farin Bluetooth ɗin da ke sakale a kunnensa, wanda dukan alamu suka gama bayyana cewar waya yake yi. Zumbur ya miƙe, zuciyarsa na bugun tara tara ba ma uku uku ba. Sai yanzu yake ganin wannan matakin da ya ɗauka shine daidai, duk da kuwa yana cutuwa sosai da hakan, amma taurin zuciyarsa ya sa ya shanye hakan. Tsawon shekaru masu ɗan dama tun yana ƙaryata zuciyarsa ba son ta yake ba, ya ji yana son ta, amma soyayya ba irin ta aure ba. Hankalinsa bai sake tashi ba, duk kuwa yadda ya kai ga hana zuciyarsa tunani da kuma sukunin matsuguni a cikinta, amma ya san wannan karon tabbas yana neman gazawa. Abin da baka taɓa gani a cikin idanunsa a wannan karon kuwa shine abu na farko da zaka fara cin karo da shi. Rauni, tabbas yanzu kai tsaye zaka fahimci rauninsa. Sannu a hankali soyayyar ta mai shegen ƙarfi ta ci gaba da faso ƙirjinsa, tana ratsa duk wata kafar da ke cikin jikinsa da kuma zuciyarsa. Alcoholic drinks ɗin da suka zama su ne abokan rayuwa ya shiga tuttula ma cikinsa. Jin zuciyarsa na neman yin bindiga ta faso ƙirjinsa ta fito. Shi kansa bai san adadin kwalbar da ya sha ba. Take a gurbin wurin ya soma fatali da duk abubuwan da ke a cikin ɗakin. A matuƙar haukace ya shiga rotsa glasses, plasma donations. Kai duk komai haka ya shiga rotsa su babu ƙaƙƙautawa. Baki ɗaya duk ya jima jikinsa ciwo. Hannuwansa sai zubar da jini kawai suke faman yi. Kafin ya zube saman gadon a wahalce cikin fitar hayyacinsa. Few minutes sai ga manyan ma'aikatan da suka gama ganin komai ta hanyar CCTV footage ɗin da ke cikin ɗakin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama gyaran ɗakin tare da ɗan sassauta wasu abubuwan da suka tashi a aiki. Shi kuma suka masa treatment na raunukan jikinsa. Wayarsa kuwa ta yi ratsa-ratsa sanadiyar uban cillin da ta sha a saman tiles na ɗakin. Tamkar wani mutum, haka ya ringa buga wayar da jikin ɗakin. Yana bi ta kanta yana ƙara mutsutsuke ta. Wayar da aƙalla ba a ƙasar ba kuɗinta zai iya kaiwa 1.5 million. Amma haka ya tarwatse ta ko a jikinsa. Few minutes,
A hankali ya shiga saukowa daga downstairs, yana tafiya kamar baya son taka ƙasa, hannuwansa naɗe da bandejin da aka yi treatment nashi, jikinsa sanye da wandon jeans guntu zuwa gwiwar hannunsa, da 'yan riga mai ƙaramar hannu, hakan ya bawa damatsan hannunsa damar bayyana. Suna cike tam kamar za su fashe. Fuskar nan tasa ta yi fayau tamkar wanda ya yi jinyar shekara guda. Fuskar nan a ɗaure san babu ko da ɗigon annuri a samanta. Lallausan gashin kansa kuwa da a ɗazun ya birkice ta, a yanzu kuwa tana tufke a ƙasan ƙeyarsa, sai uban walainiya da ɗaukar idanu take. Lumsassun idanunsa da suka ɗan yi zurfi kaɗan ya lumshe tare da ɗan buɗe su. Idan har ba gizo idanuwa na suka min ba, har wata 'yar rama na ga yayi. Soft skin nasa sai wani irin sheƙi take. All I know is he is fair. Ali fari ne tas irin Caribbean white ɗin nan. Kalar jikin shi kamar ana goge shi da madara kullum, har wani irin glowing yake yi daga nesa. Yana da tsayi da ginannen jikin da duk wani ɗa namijin da ya mallaka zai yi tinƙaho da shi. Ya, shi kansa ya san kyakkyawar ne, sai dai shi sam ko kaɗan hakan baya taɓa damunsa. Ƙafarsa kuma na sanye cikin wasu haɗaɗɗun bedroom slippers masu azabar taushi da kuma laushi peach color. Cikin tafiyar nan na zaratan mazan da suka amsa sunansu maza yake takun nan nashi. Yana bayyana kansa a katuwar harabar hotel ɗin kuwa, tuni escort nashi suka masa ca suna sanya shi tsakiyarsu, kunnensa sanye da bluetooth. Cikin ƙanƙanin lokaci motoci wajen biyar suka jere a gabansa, ta tsakiyar ya faɗa wacce ta kasance baƙa wulik mai samfurin ƙirar Bugatti Chiron irin narkakkun nan, da iyaka kallon su ka iya sanyaya zuciyar mai kallonta. A fisge ya faɗa cikin motar, key suka ma motar, suna ɗaukar hanyar da ya kasance na ƙaton beach ɗin da ke cikin hotel ɗin. Tsit kake ji duka motocin, babu abin da ke tashi a cikinta, sai sassanyar ƙamshin da ya bule motar. Idanunsa a lumshe, ya yi relaxing da jikin kujerar motar, yana sauraron daddaɗan ƙira'ar Alminshawi cikin Suratul Maryam. Cikin 10 minutes suka isa katafaren beach ɗin da ke da wani irin azababben kyau. Babban beach ne mai girman gaske da ya amsa sunan shi na beach, wanda 'yan ƙasar ke ji da shi domin kaf duniyar ne suka bashi World Best Beach. Gaba ɗaya wurin wani irin blue ɗin haske ne ke ta faman kai da komo a wurin. A parking space suka faka motocin nasu. Cike da izzar da ya motsa mishi yau ɗin ya fara ziro kyakkyawar ƙafarsa guda, kafin ya ziro ɗayar ma. Kowa ka kalla a wurin harkar gabansa yake, babu ruwan wani da wani. Gaban wani haɗaɗɗen swimming pool ya ja ya tsaya, da hannu ya ma escort nashi alamun za su iya tafiya. Kyawawan sawayensa ya zira cikin pool ɗin da ruwan cikinsa ya kasance blue sosai, tare da fiddo wani irin haɗaɗɗen diyari yana rungumarsa tsakiyar ƙirjinsa. Ga wata irin sassanyar sanyin ƙamshin furannin da ke kewaye da ruwan, ƙamshi ne ke ta faman tashi, irin mai ratsa jikin nan tare da sanya nutsuwa a tattare da ma'abocin wurin. A duk lokacin da yake cikin ɓacin rai ko kuma bege da kuma kewar abu mafi soyuwa a cikin rayuwarsa, yakan zo wurin ne don yakan ɗebe mashi kaso mafi rinjaye na daga cikin abin da ke damunsa. Ya daɗe a wurin sosai, aƙalla ya ɗauki sama da mintuna 40 a wurin, yana jin sassaucin abin da ke son taso mashi. Duk da yana ƙoƙarin dannewa tsayin shekaru masu ɗan dama. A hankali ya fara takowa har ya fito cikin ruwan, lemar ruwan ta kwanta a jikinsa gwanin burgewa. Jin barci na son fin ƙarfinsa ne ya sanya shi tashi yana layi, irin na masu jin barcin nan. Hannuwansa riƙe da wannan haɗaɗɗen diyari ɗin. Cikin sauri bodyguard nashi suka mimmiƙe tsaye tare da saurin nufar parking space. Cikin tafiyar sassarfa ya kutsa kansa cikin lafiyayyar motar. Babu ɓata lokaci suka ja motocin a guje a jere a kuma tsare suke tafiya su cikin tsakiyar titin na ƙasar New York. Ya kashe duka wayoyinsa don ma gudun matsala. Alcoholic drinks kuwa yanzu su ne abubuwan da suka fi kusanci a cikin sabuwar rayuwar da ya zaɓar ma kansa. Gani yake zuwa yanzu tamkar ya gama rasa komai ne. Idan ya ce komai, to fa yana nufin komai ɗin, ciki kuwa har da soyayyar yarinyar da ya rayu da sonta, daidai da daƙiƙa ɗaya tunaninta bai taɓa barin brain nashi ba. Kowace bugun numfashi yana yin sa ne da tsananin ƙaunarta. Gani yake ko uwar da ta haife ta ba za ta kai shi so da kuma ƙaunarta ba. Duk wasu tarin ƙaddarorin da suka gitta masa, so da kuma ƙaunarta na nan daram a cikin rai da kuma ruhinsa. Ammi Pop tun tana ɗaukar lamarin abin wasa har hakan ya fara damunta. Ga kuma rigimar Amna akan lallai ita dole sai an kai ta gun fafinta, domin yanzu magana ake ta wajen watanni 3 kenan. Ga kuma wata sabuwar rigimar ta ga Hajjo, domin yau kwananta 3 da zuwanta gidan. Wai a hakan ma don bata san halin da suke ciki da Aliyon ba ne. Shi kuwa Abba zuba musu ido kawai yayi ga iyaka gudun ruwansu. Don tunda abin ya faru yana sane, amma ya ja bakinsa ya yi shiru. Tunda ya gane Jalala kawai Alin ke nema, hakan ya sa shi ma ya share al'amuransu ya ci gaba da harkokinsa, tamkar babu abun da ke damunsa. Tun Ummin na ganin hakan mai sauƙi ne, gashi yanzu hankalinta ya fi na kowa tashi. Sauƙinta ɗaya ma, da Hajjo bata san asalin abin da yake faruwa ba, ta san da tuni ta tashi hankulan kowa da ke cikin gidan. Don Hajjo irin masifaffun tsofaffin nan ce, ga kuma Alin shine ɗan gaban goshinta. Ganin tun da ta zo babu Ali babu Irfan, sosai ta sha mitarta.
Wai suna 'ya'yan musulmai amma sun sallama wa masu jajayen kunnuwa 'ya'yansu. Kasancewar shi Irfan ɗin immigration ne, shi kuma Ali pilot ne. So dama idan yanayin aikin ya sanja musu, gashi dai suna gari ɗaya, amma sukan yi sati fiye ma da satin ba su gan shi ba, sai dai su ji shi ta hanyar yin waya. Wannan dalili ya sa tun da Hajjo ta zo, bata ga idon koda ɗaya daga cikin jikokin nata ba. Wannan kenan. Wata farar dattijuwa na hango zaune, ko in ce kishingiɗe saman sofa, idanunta lumshe, hannunta riƙe da casbaha tana ja. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.